Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da shiri na musamman game da cire manhajar Alƙur'ani mai girma da kamfanin Apple yayi daga cikin App Store nasa. Wane laifi musulmai suka yi wa wannan kamfani da har ya cire wannan manhaja ta Alƙur'ani wacce dubban musulmi suke amfanuwa da ita? Tare da cewa kamfanin yana kunshe da manhajoji na 'yan bautar shaiɗan, bautar gumaka, manhajoji na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da dukkan wata manhaja ta baɗala da fasikanci. Amma tare da haka bai yunƙurin cire irin waɗancan abubuwa ba, sai cire manhajar Alƙur'ani. Duka dai koma menene za mu ji a cikin wannan rahoto. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon ga waɗanda suke fama da larurar jinsi.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Ƙiyayyar maƙiya addinin Musulunci ba baƙon abu ba ne, abu ne sananne wanda hatta kafirai 'yan uwansu sun yi shaida da cewa maƙiya addinin sukan ciwa addinin saɓala ta kowace hanya. A ko'ina ka je a duniya ana zubda jinanan al'ummar musulmai, kuma su ɗin ake cewa 'yan ta'adda. Ƙur'ani mai girma shine littafi mafi tsada, shine littafin da ya haɗo dukkan hukunce-hukunce na zaman lafiya da ƙa'idojin da za su wanzar da jin daɗi da walwalar ɗan adam a ban ƙasa. Amma tare da haka maƙiya addinin Musulunci suna gaba da Alƙur'ani ta kowace hanya da kowane salo, kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya gaya mana: wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waɗanda suka kafirta suna cewa kada ku saurari wannan alqur'anin, ku yi ta hargowa yayin da ake karanta shi, watakila kwa galaba. Wannan wasiya da magabatan kafirai suka yi musu ita ce suke ta aiki da ita har zuwa tashin alkiyama domin su ainihin daƙilar da hasken Alƙur'ani mai girma. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuri. Suna so su daƙilar, su kashe hasken Allah da bakunan su, amma kuma Allah mai cika hasken sa. Tun ba yanzu ba ƙasar China take bin salo iri-iri domin ta daƙilar da Alƙur'ani da addinin Musulunci daga cikin ƙasar, amma ba ta yi nasara ba. Kasancewar wannan manhaja ta Alƙur'ani da ke cikin wannan kamfani nasu mai suna Apple ta yaɗu a ƙasar China, ta dalilin haka dubban mutane 'yan ƙasar suna karɓar addinin Musulunci, sai suka goge wannan manhaja. Domin jin cikakken wannan rahoto, bari in haɗa ku da ɗan uwa Imranu Aliyu Hayin Alhaji.
Kamfanin Apple ya goge manhajar Alƙur'ani mai tsarki ta Quran Majid daga shagunan manhajojinsa na App Store a China bayan da gwamnatin ƙasar ta nemi da ya hakan. Masana sun ce an goge manhajar ne saboda tana ɗauke da wasu littattafan addinin Musulunci da ba a amince da su ba a China. Sai dai har yanzu gwamnatin China ba ta amsa buƙatar manema labarai da suka aike mata ba don mayar da martani akan wannan lamari. Quran Majid manhaja ce da ke ɗauke da ababe da suka shafi addinin Musulunci da su waɗanda suka haɗa da lokutan sallah da sautin karatukan Alƙur'ani mai girma na malamai daban-daban daga sassan duniya da dama, tare da wasu littattafai da ke koyar da addinin Musulunci. Kamfanin PDMS da ya ƙirƙiri manhajar ya ce, a cewar Apple, an goge manhajar mu ta Quran Majid daga kasuwar China saboda tana ɗauke da wasu abubuwa da gwamnatin China bata amince da su ba. Gidan rediyon BBC ya yi ƙarin haske akan wannan lamari. Al'ummar musulmin duniya na ci gaba da alawadai da wannan mataki da ƙasar China ta ɗauka, inda ra'ayin mafi yawa daga cikin al'ummar musulmi ya karkata akan cewa ko da babu wani application da ake amfani da shi a duniya domin duba Alƙur'ani mai tsarki domin sauƙaƙa al'ummar musulmi, to shi dai Alƙur'ani mai tsarki abu ne da wanda yake dama yana nan haddace a cikin ƙwaƙwalen al'ummar musulmi, sannan kuma sun sanya shi a cikin zuciyoyinsu, sannan kuma suna aiki da dukkanin abin da yake cikinsa.
babu wani Application
da ake amfani da shi a duniya domin duba Alƙur'ani mai tsarki wanda zai sauƙaƙa wa al'ummar musulmi Su riƙa karanta Alƙur'ani mai tsarki a kowane guri ba tare da sun sha wahala ba. To shi dai Alƙur'ani mai tsarki abu ne da yake dama yana cikin zukata na al'ummar musulmi, kuma sun haddace shi, sannan kuma suna rubuta shi da ka ba tare da sun duba ba. Saboda haka matuƙar dai ba cire rayukansu aka yi ba daga gangar jikinsu, to Alƙur'ani mai tsarki yana nan cikin zuciyoyinsu, sun haddace shi kuma suna aiki da shi. Akan haka, an yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙaurace wa siyan dukkanin wani kaya da yake fitowa daga ƙasar China. Ɗaya daga cikin masu sharhi yana cewa, jama'ar musulmi, ku kwana da sanin cewa hatsarin da ƙasar China take da shi akan musulunci ya fi na Amerika illa sosai. Ku zurfafa bincike da tambayar masana tsarin mulki na kwaminisanci. Inda al'ummar musulmi suna da haɗin kai, to da sai su ƙaurace wa sayan dukkanin kayan da ya fito daga ƙasar China. Sannan duk wani kamfani na ƙasar China da ke aiki a ƙasar musulmi, to su kori wannan kamfani su rufe shi. Ɗaukar wannan matakin ne zai sa China ta shiga taitayinta, sannan ta janye dukkanin wani takunkumi da ta sakawa al'ummar musulmi a ƙasarta. Masana sun gano cewa ba iya wannan manhaja ba, akwai website na musulunci masu yawan gaske da ba sa aiki a cikin ƙasar China, saboda ƙasar China ta yi blocking ɗinsu gaba ɗaya. Sannan akwai guraren da a ƙasar China ba a isa an shigar da wani littafi da ya shafi addinin musulunci ba. Sannan akwai inda ake tilastawa musulmai shan giya da cin naman alade. Haka a lokacin Ramadan, musulmi suna azumin watan Ramadana, ana tilastawa musulmi cin abinci da tsakar rana don a hana su yin addininsu na musulunci, wanda shi ne suka gamsu da shi. Haƙiƙa ƙasar China tana cin zarafin al'ummar musulmi da musulunci ƙwarai da gaske, domin jaddada aniyarta na kawar da ruhin addinin musulunci a cikinta har ma da sassan duniya. Har addinin Kiristanci ƙasar China bata ƙyale ba, domin baya daga cikin tsarin mulkin kwaminisanci a yi ƙoƙarin kawo kowane irin addini, sai dai a bar mutane haka su zauna ba tare da wani addini ba, su dinga bin son zuciyoyinsu. Wani ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani mai girma mai suna Gwani Yahaya Muhammad Awwal ya faɗa cewa, oho dai, mu ina ruwanmu da wani kamfanin Apple, ni wallahi ban ma san shi ba. Kuma tun kafin a fara amfani da wata kimiyya ko wata fasaha ta zamani, shi Alƙur'ani mai girma yana nan a cikin zuciyar mutane, al'ummar musulmi. Yana nan kuma ana haddace shi, kuma har rubuta shi ana yi da ka ba tare da an duba wata takarda ba ko kuma wani application tun gabanin zuwan dukkanin wani tsari na zamani. Sannan kuma al'ummar musulmi suna amfani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa. Shi fa Alƙur'ani mai girma da kuke ganinsa a cikin zuciyoyin bayin Allah yake, nan ne gurbin zamansa, ba wai application ba. Saboda haka dukkanin wanda yake so Alƙur'ani ya zauna a cikin zuciyarsa kuma ya yi aiki da Alƙur'ani yadda ya kamata ba tare da ya samu ruɗani ba, to ya ƙoƙari ya watsar da duk wata manhaja ta application, domin da wannan manhaja Turawa za su iya ƙoƙarin yin amfani da ita domin su canja Alƙur'ani, har ta kai ga a wayi gari cewa musulmi suna karanta wani abu daban ba Alƙur'ani ba, a tsammanin su cewa Alƙur'ani ne mai tsarki. Lalle ne ya kamata al'ummar musulmi su shiga taitayinsu, su dawo kan tsari da iyayensu suka ɗora su da kakanni wajen haddar Alƙur'ani mai girma a cikin zaurukan malamai, su haddace shi, su fara tun daga ado an bauki, sannan su haddace Alƙur'ani mai girma, su san babbaƙunsa da ɗigaggansa da wasullansa da shadda da duk wani ɗauri da wani kuri ko kumsa da yake cikin Alƙur'ani mai girma, domin ya zauna a cikin ƙwaƙwalensu. Saboda idan ba haka ba, Turawan yamma da kuma sauran masu goya musu baya za su iya wayar gari, za a iya wayar gari wata rana su canza Alƙur'ani mai girma. Babu shakka wannan abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su yi tunani mai zurfi a kansa. Babu wani Bayahude da yake ƙaunar addinin musulunci, burinsu shine su kawar da addinin musulunci a doron duniya, duk da Allah subhanahu wata'ala Ya yi wa al'ummar musulmi alƙawari a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa addinin Musulunci sai ya zagaye sassan duniya gabaki ɗaya, sannan kuma kafiri sai ya rasa inda zai sa kansa a lokacin da Musulunci ya ƙarfi. Kuma wannan abu ne da muke ganin sa ra'ayal aini. Shi yasa kafirai suka tashi haikan na ganin cewa dole ne sai sun kawar da Alƙur'ani mai girma a doron duniya, domin suna da tabbacin cewa matuƙar al'ummar musulmi suna riƙe da littafin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar musu ga manzansu sallallahu alaihi wasallama, to babu yanda za a yi, ko da an ja su a cikin wata talalabiyar, to ba za su saki addininsu ba, kuma sai Allah ya taimake su. Wannan ne dalilin da yasa Turawa suke ta ƙoƙarin su ga yadda za a yi su kawar da dukkanin wani abu da ya shafi na addinin Musulunci a ƙasashensu da ma sauran sassa na duniya baki ɗaya. Shi yasa a kullum suke ta ƙirƙiro ababe waɗanda suke za su zama illa ga al'ummar musulmi ba tare da al'ummar musulmi sun sani ba. A tsammanin al'ummar musulmi wannan abu sauƙi ne gare su, to amma ba su sani ba cewa hatsarin da ke cikinsa babu shakka ya fi alkhairin da ke cikinsa yawa. Kusan ma ka iya cewa ba wani alkhairi da yake cikinsa. Domin an sha gani cewa za ka ga Alƙur'ani wanda aka rubuta shi a cikin application, sai ka ga cewa wata kalma an canja ta. Wannan abu ne sananne da yake faruwa a sassan duniya. Har sai masana Alƙur'ani sun duba sun gane cewa nan an canja wannan ba daidai yake ba. Saboda haka al'ummar musulmi su yi ƙoƙarin, muna kira ga al'ummar musulmi da su yi ƙoƙarin dawowa kan asalin turbar da Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ɗora su wajen sanin littafin Allah da kuma sanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin su samu tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Ƙarshen rahoton kenan. Imran Aliyu Hayin Alhaji.